Idan ba kana da rai kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan na ban al'ajabi, ban mamaki, inda wannan lamari ya bawa al'umma mamaki ƙwarai da gaske. To ko da isanmu ne fa kuwa, inda jami'an tsaron 'yan sanda sun samu nasarar kama wannan wanda ake zarginsa kuma sun wuce da shi. Mun zanta ga wanda suka bayyana mana abin da ya faru da kuma irin zargi da suke mi.
Eh, bayan mun yi sallan azahar, muna nan waje muna hiranmu, sai ga wani ya zo ya same mu yana cewa ga wani a cikin masallaci yana so ya kwaɓe ma yara wando. Sai na ce a'a, amma da yanzu da rana? Sai Alhaji Garba ya ce mani a'a, tashi mu je mu gani. To ina tashi mu je mu duba, muka gani, sai muka ga ya rungume yara. To ni ina da kwabashu. To kafin in kwaɓa kwabashu, Alhaji Garba har ya je ya same shi, ya nemi ya dukan yaro, ya dukan yaro, sai kwantar da kanshi. Muna tsaye muna kallon shi, sai Alhaji Garba kawai sai ya tsallaka, sai je ya kwaɗa mai mari. Yana kwaɗa mai mari ya tashi, yana tashi zai gudu, sai muka riƙe shi. Sai yana cewa wai magagi magagi ne. Sai muka ce a magagi? Ya ce eh, haka ake magagi? Sai ce wallahi wai magagin bacci ne. Sai muka ce to mu ba za mu ƙyale ka ba. Sai muka ce wa ladan ya je kirawo 'yan sanda kawai, haɗa shi da 'yan sanda. Sai muka kirawo hukuma, sai muka haɗa shi da su kawai. Yana yin amfani da yaron, amma dai shi yaron bai kwaɓe yaron wando ba, amma shi ya kwaɓe wandon shi, tunda har ya ɓata rigar yaron ta baya.
Sunana Alhaji Garba Dogara. Eh, mun tadda shi ya rungume wannan yaro yana yi masa na namiji ikiwa mace. To a lokacin shi Alhaji Sala kafin ya cire takalminsa, sai na zo sai na kwaɗa masa mari, na shaƙe shi, na riƙe rigarsa. To da na riƙe rigarsa sai ya tashi, Alhaji Sala ya kama shi riƙe, sai ya ce shi magagi ike yi. Ce a kana magagi a cikin masallaci, ba unguwar ku ɗaya da yaro ba, ka zo ka kama shi ka rungume shi, ɗan ƙanƙanin yaro kamar wannan. Zai kai kamar shekara 27 haka zuwa 30. Yaron ba zai wuce shekara kamar 7 zuwa 8 ba.
Mun samu mahaifin wanda ake zargi da runƙurin yin wannan abu a cikin masallaci, ga ma inda mahaifin ya muna jawaban abin da ya sani.
Bayani na ɗaya, wannan yaro yana da matsala, bai da hankali. Abin da yasa na ce haka, saboda matsalar da ta same shi, farko ya yi ciwon nan tantanas ya shige shi. Na farko kuma da ya warke ya samu sauƙi, ya je gida, kasa ta sare shi. Ya je gida Kano yana noma, eh, kasa ta sare shi. Ina cikin magani, ina magani, ta gaba ɗaya rikice ya zama mahaukaci gaba ɗaya. Ina magani, ina magani, domin sai da na kai shi ma har sikatiri. Yanzu haka akwai takardun sikatirin a hannuna. Wannan abin da hukuma ta duba ta gani a kai, hukuncin da ya dace za a yi sai a yi.
Kai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama wanda ake zarginsa, ya samu ka ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Zalinge, ya bayyana mana yadda suka samu nasarar kama wanda ake zarginsa.
A hakikanin gaskiya, mun samu rahoto ranar Litinin da ta gabata, wato 11 ga watan 1 na wannan shekarar, da misalin ƙarfe 2 da 'yan mintoci, cewa akwai wani bawan Allah mai suna Misbahu Ahmed, ɗan kimanin shekara 30, wanda shi mazaunin Rigasa ne, ya zo wannan masallaci da ke daura da police station na unguwar Sunusi, wato masallacin bus stop. Ya iske wani yaro mai shekara 8 da mahaifin shi sun yi sallah nan wurin suna hutawa, sai ya yi yunkurin ya yi lalata da shi wannan yaro. A wannan lokaci bai samu nasarar yin haka ba, amma dai gaskiya ya yi yunkurin yin haka nan inda baban yaron ya ankara da sauran mutane da suke wurin suka ankara, suka kama shi, suka miƙo shi wurin 'yan sanda domin a gudanar da bincike a kan shi kamar yadda ya kamata. Falillahi alhamdu, daga nan wurin bincikenmu ya fara ne da miƙa shi wannan yaro da aka yi yunkurin yi mishi lalata zuwa asibiti, da kuma shi wanda ake zargi da aikata wannan laifi, domin mu samu cikakken bayani daga wurin ƙwararrun likitoci bayan sun gudanar da bincike akan shi yaron da aka yi yunkurin yi mishi wannan abu. Likitoci sun miƙo mana sakamakon binciken da suka yi, sun tabbatar mana cewa abu da shi wannan Misbahu Ahmad ya so ya aikata bai kai ga aikata wannan laifi ba, ya yi yunkurin yin hakan ne aka kama shi. Abu da sakamako ya nuna kenan. Muka gudanar da duk wani bincike da za mu gudanar. A halin yanzu mun miƙa shi wannan mai laifi zuwa kotu da ke nan Tudun Wada, wato Upper Sharia Court da ke Tudun Wada, domin ya karɓi hukunci da ya dace da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.